Su ta ce mata, "Momi, ba na son Aliyu. Kuma ni ban san yadda za a yi ba, amma ba na son shi." Momin ta ne bata ji daɗin wannan maganan ba. Sun ka daɗe suna ta surutu har abun ya so ya zama babu son ji. Domin Farida ta nuna wa mahaifiyarta cewa tabbas ba ta son Aliyu kuma ba ta son shi. Ana kan wannan ne sai ga Alhaji Umar ya dawo. Ba su ji dawowarsa ba, domin mahaifiyarta tana kan yi mata bayani, tana ƙoƙarin fahimtar ta akan Aliyu. Sallama Alhaji Umar kawai sun kaji. "Salamu alaikum." Bayan sun ansa sallaman, ya ce, "A'a, wannan zaman mitin me ake haka?" Sai Farida ta kalle shi da cewa, "Na gaya mata abu, ba na son Aliyu, ba na son Aliyu." Sai Abban ya samu wuri ya zauna, ya ajiye jikansa a gefe. Ya ce, "To me ke faruwa?" Maman ta yi nata bayanin ta gama. Farida ita ma ta yi nata bayanin ta gama. Sai ya kalle su da cewa, "To ni dai ba zan ma ɗiyata auren dole ba. Ki kuma kin ki gaya mini me yasa ba kya son Aliyu? Ko mene dalilin ki?" Ta yi shiru. Tabbas a wurin nan Alhaji Umar bai goyi bayan Farida ba. Domin a Hausance, ko mu ce a rayuwar Hausa, uwa ba za ta taɓa yin laifi a gaban ɗiyarta ba. Sai da baya idan aka haɗu can, miji zai ma matarsa bayani cewa abu da kin kai ba daidai ba ne. Farida a wurin ba a mata daidai ba. Domin ta ga cewa mahaifinta ya goyi bayan mahaifiyarta, don haka abun bai mata daɗi ba. Ta tashi ta wuce ɗaki, ran ta ɓaci. Kuka ne kawai bata yi ba. Ta lungume saman katifa, ta rungume filo, ita bata yi kuka ba, amma idanunta sun yi ja, cike da hawaye. Ɗakin shiru ya yi, babu ƙaran TV, ƙaran AC kawai ne ke sauka. A bayan wani lokaci kaɗan, ƙwanƙwasa kawai ta ji. Ta yi shiru, da can ta ji muryar Alhaji ya ce, "Mahaifinki ne fa, ki buɗe mini ƙofa mana." Ta yi shiru, ta miƙe tsaye, ta buɗe masa ƙofa ya shigo. Bayan ya shigo, ya samu saman kujera ya zauna, wato kushin, domin a ɗakin Farida bayan gadon da take da shi, tana da kushin guda biyu, ɗaya a ɓangaren hagu, ɗaya a ɓangaren dama. Nan ne ya samu ya zauna, ita kuma ta zauna a saman gadonta. Ya gaya mata cewa shi ba zai mata auren dole ba, sai dai baya son ta yi kuskure a wurin zaɓin mijin aure. Abin da ya sa yake son ta auri Aliyu, saboda shi ya san Aliyu ɗa ne na gari. Ya san Aliyu tun yana ƙaraminsa, ya san mahaifin Aliyu da mahaifiyar Aliyu. Ya ce amma me yasa ba ta son Aliyu? Ta kalli mahaifinta idanunta cike jawur da cewa ita ma ba ta sani ba. Ya juyo ya kalle ta da cewa, "Ba ki sani ba?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "To akwai wani kenan a zuciyanki." Ta yi shiru. Ya ce, "Tabbas akwai wani a zuciyanki. Ko waye ne?" Ta yi shiru. Ya ce, "Farida, ina son na ga fuskanki cikin fara'a a koda yaushe. Shi yasa kin ka gani da kike da ra'ayin mota, shi yasa na zuba motoci a cikin gidan nan. Kin ka ce kina da ra'ayi da mage, na kawo miki maguna a cikin gidan nan. Kin ka ce kina son ki hau babban mota, Na siyo miki babban mota na baki. Kin ka ce kina son babban TV, na siyo ƙaton babban TV na baki. Kin ce kina son ki je Turai karatu, kuma na kai ki Turai karatu. Yanzu me kike so a yi? Ta juyo ta kalli mahaifinta ta ce ba ta son ta auri Aliyu. Sai ce mata to waye ne kike son ki aura? Ta kalle shi da cewa tana son ta aure Amir. Mahaifinta ya ɗaga kai da cewa ko waye ne Amir? A ina kin ka san Amir? Ta yi shiru. Sannan ya ce ki gaya mini. Za mu duba halayyansa in sun yi daidai da abin da ya kamata sai a yi maganar aure. Ta kalli mahaifinta ta ce yana aiki a Federal Ministry of Works and Housing. Sai ce aiki yake a wurin? Ta ce eh. Ya sunan shi complete? Ta ce Amir Muhammad. Ɗan wane gari ne? Ta ce ba ta sani ba. Kina son shi? Ta yi shiru. Ya sake tambaya kina son shi? Ta kalli mahaifinta ta ce eh Abba. Kin gaya masa? Ta ce a'a. Bai sani ba kenan? Ta ce masa eh. To yanzu ya kike so a yi? Farida ta kalli mahaifinta ta ce masa shi nake so na aura. Sai ce okay to shi kenan. Ba damuwa. Bayan ya lallashe ta ne, ya nuna mata wannan maganar da mun kai tsakanin da ke, kada ki gaya ma mahaifiyarki, ko da ta tambaye ki. Wannan maganar tsakanina da ni da ke ne ko? Ta ce mata to. Ta ce ki ƙyale mahaifiyarki ta je ta yi ta yin wannan magana. Kada ki damu. Ta ɗaga ma mahaifinta kai ta ce thank you dad. Wato na gode. Ya tashi ya fita. Ya ce mata sai da safe ya shige shi. Wuraren ƙarfe 12 ne washe gari. Ta je aiki, Amir shi kuma bai je aiki ba. Alhaji Umar ya kira Uncle Musa da cewa ina son magana da kai. Sai ce to yallaɓai, a waya za mu yi magana ne ko zan zo gida ne? Sai ce to abin da za a yi mu haɗu a gida. Uncle Bello ne ce masa ba damuwa yallaɓai zan shigo bayan sallar isha'i. Sai ce okay to ba damuwa. Ƙarfe 3 ta yi, Farida ta wuce gida ba ta ga Amir ba. Bayan sallar isha'i, Uncle Musa sai gashi a gidan su Farida. Farida bata gansa ba domin bai shigo ta cikin gidan gaba ɗaya ba. Ya tsaya ne a harabar motar inda har mahaifinta ya sauko sun ka shimfiɗa musu kafet sun ka zauna. Sun ci abinci tare, sun tattauna game da aiki, siyasa, kasuwanci da sauransu. Duk bayan sun gama wannan ne, Alhaji Umar ya ce ma Uncle Musa, ya ce ɗiyata ta samu miji a wannan ma'aikatar inda kake aiki. Sai ce miji? Yaushe aka yi haka ban sani ba. Alhaji Umar ne ya kalle shi da cewa baka sani ba? Sai ce wallahi ban sani ba. Sai ce sunan yaron Amir. Uncle Musa ne ce Amir? Ya ce ƙwarai kuwa. Amir fa ka ce? Ya ce ƙwarai kuwa. To, Wallahi ban sani ba, kuma wannan Amir bai mu yi wannan maganar da shi ba. Sai ce Amir bai sani ba shi ma, in ji Alhaji Umar. Ya ce asha. Ya masa bayani abin da ke faruwa a gidansa. Ya masa bayanin abin da mahaifiyar ke so. Ya masa bayanin abin da Farida ke so. Uncle Musa ne ya ce tabbas Amir zaɓi ne mai kyau, domin Amir bai da matsala, bai da aure, yana da mutunci kuma yana da rufin asiri da sauransu. Uncle Musa ne ya tsaya na ta fifita Ibrahim a gaban Alhaji Umar. Ya faɗi komai game da Amir. Ya faɗi cewa yaron kirki ne, ya yaba yaron gaba ɗaya gaban Alhaji Umar. Tabbas Alhaji Umar abin ya kwanta masa a rai. Amma ko ya za a yi tare da Aliyu shi ne ba mu sani ba. Alhaji Umar ne da ƙarshe ya ce to ya kamata a yi, don ta ce ba ta gaya masa ba. To yaron nan fa Amir akwai wani matsala tattare da shi. Idan ya ce baya son abu, tabbas baya son shi. Don haka ni ba zan ba da shawarar a tambaye shi ba, saboda tabbas akwai yarinyar da ke zuwa wurinsa, wata Maryam, kuma ya ce ta zai aura da sauransu. Kuma aurensu yana nan zuwa kusa, domin nan da wata 5 zuwa 6 za ka ji aurensu, kuma soyayyarsu ta yi nisa. Don ko ni na gan su tare, abin akwai sha'awa, domin yana da kamun kai, ita ma budurwarsa Maryam tana da kamun kai. Don haka ba zan so a ce na shiga tsakaninsu ba. Alhaji Umar ya ce masa, to ya kake ganin ya kamata a yi? Ya ce to, a bi ta hanyar uwayensa, a bi ta hanyar mutane. Amma wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne, domin Amir tabbas akwai Maryam a rayuwarsa, kuma ita yake son ya aura, kuma ina tabbatar ma maganar aurensu ta yi nisa. Don haka shigar da sunan Farida a cikin wannan lissafin tabbas ba ƙaramin aiki ba ne, domin tamkar kana ce masa ne ya aje Maryam ya ɗauki Farida. Alhaji Umar ne ya yi shiru da cewa, Gwangwani. Alhaji Ibrahim Gwangwani ɗan Kano ne. Yana sana'ar ƙarfuna a garin Kano. Akan loda mai ƙarfuna daga garuruwa a kawo shi Kano a narkar da su, a tura su zuwa wani kamfani inda za a sarrafa su zuwa abubuwa daban-daban. Dalilin haka ne an kaɗa masa Alhaji Ibrahim Gwangwani. Mai kuɗi ne, domin Alhaji Umar ya san shi sosai. Alhaji Umar ya san shi. Yana zaune ne a estate ɗinsu a nan Maitama shi ma. Suka haɗu sallar magariba da isha'i a wannan masallacin, domin unguwarsu ɗaya, a masallaci guda suke sallah. Alhaji Umar ne bayan ya ji haka sai ce, ya san Amir ɗin ne? Uncle Musa ne ya ce tabbas ya san Amir, domin ɗan shi da Amir abokai ne. Shi Alhaji Ibrahim har mahaifin Amir ya sani, domin suna harƙallar kasuwanci tare da mahaifin Amir. Alhaji Umar ne ce, ok, to yanzu ya kamata a yi? Sai ce ka kira Alhaji Ibrahim